Bismillah wa billah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Matsalolin da ake fama da su a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, abin da ya shafi rashin tsaro, kama daga satar mutane, ɓarayin shanu da kuma sanya mutane suna yin hijira daga ƙauyuyyukansu su bar wuri, ba abu bane da yake faruwa kwatsam. Wannan natija ce ta siyasar Amerikawa da Isra'ila, Turawan Yamma, wato a wurare irin Najeriya wanda suke ɗauke da albarkatu waɗanda za a iya amfana da su. Hanya ce da ake bi wurin wato fidda mutanen, wato ba kai tsaye ba, ta irin wannan salo ɗin wanda za a jingina wa wasu laifi a kau da kai daga asalin maƙiya, wanda kuma cikin sauƙi za su zo da nufin ceton al'umma, sai ya zama sun cimma abin da suke sun cimma bayan sun kwashe al'umma daga asalin muhallinsu na ƙasa. Wanda shine siyasa ta ibadatul jama'iyya ko tarhil, wato kisan mummuke da ƙaren dangi, ko kuma sanya mutane su yi ƙaura daga wurare na asali da nan ne asalin ƙasashensu, nan ne aka haife su ko wani abu mai kama da wannan, domin wato su tashi su bar wurin a kuma mallaki abin da ake so su a mallaka. Wannan yasa wannan matsalar ba matsala ba ce da za a dinga koke a kanta ga mahukunta. Dauru ɗin da aikin da ya kamata a yi ba zai taƙaitu a iya kokawa ba, ba zai taƙaitu a iya yin Allah wadai ba da bayanai da malamai suke yi a masallatai na tir. A'a, yana buƙatar abin ya tashi ya koma wani project, wato wani aiki na musamman wanda za a yi shi a ƙarƙashin inuwa ɗaya, a ƙarƙashin wato haɗaka ta gwiwa, haɗin gwiwa, wanda za a yi shi bisa tsari, wanda zai tattara ƙarfi wuri ɗaya da tunanunnuka wuri ɗaya da damammaki wuri ɗaya, bisa haƙuri mai dogon zango, bisa dabaru. Al'ummar da ta tsaya kawai a yin ƙorafi da kokawa, abinda za ta iya haifarwa shine kawai yawan maganganu da yawan tausayawa, ta jawo hankalin mutane a tausaya mata kawai. Amma wannan bai haifar da mi canji na haƙiƙa, canji na zahiri. Abinda ke iya kaiwa zuwa ga sauyi na haƙiƙa, mafita ta haƙiƙa ta zahiri, shine wato yin aiki a organizance, a haɗu a ƙarƙashin inuwa ɗaya, a ƙarƙashin manufa ɗaya, domin a tunkari matsala ɗin. Wanda bayan an haɗu, aikin da za a fara shine tantance wato manufofi da matsalolin da ake fuskanta a fuskar yadda suke, ba tare da saka son rai ba, ba tare da saka tsoro a tashkhisi da bayyana matsalolin ba, tare da kuma saka masu ilimi da fahimta a gaba wurin fuskantar wannan matsala da wayar da kan al'umma ga abin da ya kamace su su yi, ba kawai su taƙaitu a abin da ya shafi motsin rai ba, tare da tahadidi da iyakance manufofi masu yiwuwa a matakai daban-daban, tare da raba aiki ga kowa da rawar da kowa zai takawa, sannan tare da ci gaba da gabatar da wannan aiki ɗin ko da ko sakamakonsa ya yi jinkirin zuwa, domin manyan matsaloli ba a warware su da magana kawai, sai da aiki mai tsari da hangen nesa na dogon lokaci. Sannan mu sani cewa mafitar mu ba tana a cikin tsarin da ke tafiyarwa ba ne a yanzu. Dalili kuwa shine wannan tsarin shine ya baiwa wa'annan matsalolin da suke faruwa damar su faru. Da haka mafitar mu tana a wajen wannan tsarin, tsarin da zai zo ya hana dama ga faruwar ire-iren wa'annan matsaloli ɗin. Sai mun aji dukkanin ɓangarancin da muke fama da shi, ƙabilanci na addini, na maslahohi, mu kalli al'umma baki ɗaya, mu kalli ƙasar da ake rayuwa cikinta, mu haɗu mu yi aiki tare. Wannan da'awar da aka ɗau shekaru 40 ana yi na komawa tsari na Allah subhanahu wataala, tsarin musulunci a Najeriya, wanda jagora sai da Hafizahullah yake jagoranci kanta. Duk wanda zai cire ɗa'ifanci da ƙabilanci da son rai zai tarar da wannan tsarin da ake ƙoƙarin a kira al'umma su gane cewa shine mafitarsu, to lalle shine yake ɗauke da abubuwan da suka hana fasadi a matakin gwamnati, fasadi a matakin ɗaiɗaiku, suke hana yaɗuwar ire-iren waɗannan matsalolin da ake fama da su a yanzu. To idan dai an jarraba tsarin da ake da shi a yanzu aka ga ya gaza, me zai hana a jarraba waninsa? Tambaya ce ga masu hankali. Me zai hana a jarraba wani tsarin tunda an jarraba wannan tsarin kuma ya gaza? Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.